Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwana. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ni da Abokin Babana, kashi na 19. Wanda marubuciya Jidda Lawal ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Muke farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sai ana washe gari na fara harkokin bikin su Ni'ima, sannan na tafi Kano. Gidan Anty Amina muka sauka directly saboda a can amaren suke zaman biki. Sabsi suka fito suka yi min oyoyo, yaran sun wani ƙara girma. Ban taɓa sanin na yi kewarsu sosai ba sai da na ɗora idanuna a kansu. Kasim ne ya ɗauki jakar hannuna, na kama hannun Hafsi, Abdullahi ya biyo mu a baya muka shiga gidan. Tarbar da na samu daga Anti Amina ta bani mamaki, har uwar ɗakinta ta kai ni inda na samu su Anti Raliya da wasu abokansu. Na gaida su suka amsa, Anti Raliya na min ƙorafin na tafi babu sallama. Ni dai nawa ba da haƙuri ne kawai don na san cewa ni ne laifi. Na shiga ban ɗakin ta na watsa ruwa na fito na yi sallar la'asar, kafin in gama har an shirya min abinci a tsakiyar ɗakin. Ina gama na zauna na fara ci. Sai da na gama sannan aka kai ni inda amaren suke, ɗaki ne guda aka ware musu, inda ake musu gyaran jiki. Ina shiga hayaniya ta ɓarke kamar me. Sai a lokacin aka min kitso da ƙunshi. Allah ma ya sa na je wankin kai a Kaduna. Washe gari aka yi kamu a Triple Crown Reception, masha Allah. Wajen ya tsaru ya tsaruwa, mata ne zalla a wajen. Mun yi shiga ta gargajiya kama kiɗe-kiɗen da aka sa na gargajiya ne zalla. A wajen kamun ne muka haɗu da Anti Mubina. Tana nan yadda take, babu abin da ya ragu a yanda take. Ƙibar nan nata marar fasali ta ƙaru. Tebul ɗaya suka ja ita da ƙanwarta Anti Shukura. Ta kimce tana ta hure-huren hanci yayin da su Anti Amina suke ta kai kawo suna ƙoƙarin nishaɗantar da mutane. Na ja hannun Ramla muka nufi teburin da suke zaune, kafin mu ƙarasa nake yage haƙora ina murmushi har muka je gabansu na musu sallama tare da gaida su. Ban tsammaci irin kallon da ta min ba da murmushi a fuskarta ta ce, "Nafisa, sai a haka ake ganin ku ko? Ko babu komai na ji daɗin yadda ta yi. Na yi zaton wulaƙanci zan sha a wajen ta kam." Na yar dariya kawai na zauna a gefen Anti Shakira ina ƙara gaishe su. Na muka ɗan yi shirar yaushe rabo kafin na musu sallama. Na tashi muka ci gaba da gudanar da sha'anin bikinmu. Bayan mun koma gida da daddare ina ɗakin Anta Amina zan ɗauko kayan barci na da yake tun da na zo kayana suna ɗakinta. Ina yin sallama murya Abu ta amsa min dai sai da na yi kamar in koma da baya. Don dai kawai na san ya ji muryata ne shi yasa. Na shiga cikin falon a hankali kaina a ƙasa kamar tsohuwar munafuka, daga can gefen shi na durƙusa na ce, "Abu, sannu da zuwa." Muryar shi ta yi ƙasa sosai, akwai alamun gajiya sosai a tattare da shi. Ya ce wa Nafisa, "Ba ni ruwa please." Na ce to. Na fita zuwa kicin. Na je na ɗauko mishi ruwa mai ɗan sanyi, har zan fito na kula da farfesun kayan cikin da ke cikin woma. Na koma na ɗauko plate na zuba a ciki na cicciɓa na kai mai. Na dire kayan a gaban shi, ya kalle ni ya kalli abincin, fuskar shi ta nuna alamun ɗan jin daɗi. Ya kalle ni cikin lamsassun idanun shi ya ce, "Nafisa." Ya kira sunana cikin muryar raɗa. Na kalle shi a hankali ba tare da na amsa ba. Ba wai don ban amsa ba ne, na yi niyyar amsawa sai dai muryata ba ta fita balle har ya ji. Ya ce, "Nafisa, za ki iya?" Maganar shi ta katse lokacin da Anti Amina ta shigo falon. Na kalle shi da sauri cikin mamakin dalilin tsayawar maganar shi. Anti Amina ta zauna a gefen shi cike da tsokana ya ce, "Ya aka yi ne?"
Na sadda kaina ƙasa ina ƙoƙarin ɓoye dariyar da ta so min da jin sunan da Anty Amina ta kira shi, wato Ibu. Ya ɗan ja tsaki kawai ya fara cin abinci na ajiye mishi. Ganin haka na tashi na shiga ɗakin na ɗauko kayana na fito na musu sai da safe na fita. Idanunsu suna kaina har na fita. Na kai gadon bayana a kan katifar da aka shimfiɗa mana a tsakiyar ɗakin na kwanta. Tunanina a lokacin, me Abi ya so ya faɗa min ne ɗazu? Washegari aka yi walima a nan farfajiyar gidan Anty Amina. Washegarin kuma da aka biyo aka ɗaura aure, da dare muka tafi wajen dinner. Kamar da wasa ina juyawa daga seat ɗin da nake zaune, na hango Haris da Ikram a zaune. Na zaro idanuna ina kallon su daidai lokacin da shi ma ya juyo na mishi alama da hannuna. Alamun ya aka yi haka, ya ɗan yi shrugging ɗin kafaɗar shi. Wayata ta yi ƙara a daidai lokacin, da sauri na ɗaga, na ga Ramla ce take kira. Na ɗaga da sauri na ce, ta ce in same ta a parking lot. Saurayinta ne zai tafi mu gaisa. Na yi excusing ɗin kaina wajen wasu daga cikin abokan su Ni'ima da muke zaune a seat ɗaya da su na fita. A can parking lot na same su muka gaisa da Ayan, saurayin Ramla. A nan na baro su na gama sallamar su. A hankali nake tafiya saboda heel ɗin da ke ƙafata. Gashi ɗinkin siket ɗin da ke jikina ya ɗan matse ni, da haka ba na iya ɗaga ƙafata sosai in yi tafiya. Kawai dai na ji an ja hannuna an yi gefe da ni. Na ɗaga baki tun ƙarfina zan ƙwala ihu aka wani tattausa hannu a kan bakina na gani, ta yadda babu yadda za a yi ihun da na yi niyyar yi ya fita. Na ce, "Me haka Haris, me haka?" na faɗa ina rarar shi. Ya sake ni tare da jingina da mota. Ina so ne mu yi magana cikin sirri. Can idanun mutane ya yi yawa shi ya sa na ce. Shi ne kuma sai ka tsorata ni? Ya ɗaga kafaɗa, "Sorry, Ikram tana hango mu fa. Mu je." Muka fito daga wajen da ya ja mu muna ta ɗan dariya, muka tsaya a daidai inda za ta dinga hango mu sosai. Haris ya kai hannun shi kamar zai taɓa fuskata. Ya faɗa. Cikin wata murya mai tsawa na ji Abu ya kira sunana, ya sankame ni a wajen. Bayan kamar sakan 10 na juya a hankali cike da tsoron irin fahimtar da zai mana. Tsaye yake a gefen mu sanye da shadda light brown da hula a kan shi. Kallon mu yake daga ni har Haris ɗin cikin alamun tambaya da kuma ɓacin rai. Take na ji jikina ya yi sanyi na kalli Haris da lokacin hankalin shi ya tafi da Ikram, wadda ta juya zuwa cikin hall ɗin kamar tana share hawaye. Daga ƙarshe ma sai ya bi bayanta. Na kalli Abu da a lokacin kallo na yake yi, idanun shi suna fitar da wani irin tartsatsin abu cike da alamun ɓacin rai. Ya ɗan matso kusa da ni ya ce, "Me yake yi a nan?" Na ɗan ja baya kaɗan saboda kusancin da ke tsakaninmu kafin in fara yin ina. Dama na fito ne za mu gaisa da saurayin. Wani irin kallon da ya watso min ne ya sa ni shiru, jikina ya ɗauki rawa. Me ke damun Abu ne yau? Na daure na ƙarasa, "Saurayin Ramla." Sai lokacin na ga ya ɗan sassauta muryar shi. Idan ban yi kuskure ba har kallon da ya mun ma sai da ya ɗan canja, wanda na lura da shi da yanayin yadda ƙirjin shi ya sauka a hankali. Ya katse shirin da muka yi ta hanyar cewa, "Kin yi kyau sosai yau, ko da yake kullum ma haka kike." Na ce hmm kawai, gaba ɗaya na rasa abin cewa, ni ba na sa haka. Na sha jin kalmar yabo daga gare shi amma ban taɓa jin makamanciyar wannan ba. Don haka na ji abin gaba ɗaya ya zame min wani baƙo. Ya ce, "Za ki koma cikin hall ɗin ne?" Na gyaɗa kaina da sauri ya ce, "Ok, ni zan koma ne yanzu." Na kalli agogo hannuna kafin in kalle shi, ƙarfe 9 ne ba kawai Abu. Za ka tafi tun yanzu? Ya ‘yar dariya da ta saka shi shagala da kallon shi.
Ban cika halartar ire-iren wannan abubuwan ba Nafisa, wannan ɗin ma ya zama min dole ne. Na so ganin ba a yi ba amma babu hanyar ganin nashi, na so ganin daɗin ki ma. Na gyaɗa kai kamar na fahimce shi sai dai magana gaskiya na kasa. Processing ɗin maganganun shi nake ta yi a kaina, babu abin da nake fahimta. A lokacin irin daɗaɗan ƙamshin turaren shi da ke tashi da yadda zuciyata take bugu. Ya saka hannu cikin aljihu ya ciro rafar kuɗi sababbi kar da su ya miƙo min. Na ƙi saka hannu in karɓa har sai da ya yi min magana, kuɗin liƙi ne fa ba wani abu ba, karɓi. Da sauri na girgiza kaina, ina da su nema Abu, ka bar kuɗinka. Ya haɗe fuska, akwai abin da na taɓa baki a duniyan nan ba tare da kin min gardama ba kuwa? Na ce Abu Allah ba gardama ba ce, kawai akwai kuɗin liƙin ne a wajena nima. Ya ce to tunda na baki ai sai ki amsa ko? Na buɗe baki zan yi magana ya sake yaɗe muryar shi. Nafisa, karɓi kuɗin nan kafin raina ya ɓaci fa. Ya na iya sai kawai na saka hannu biyu na karɓa har da ɗan dukawa na ce na gode sosai Abu. Allah ya saka da alkhairi. Ya ce amin jiki. Ba musu na mishi sai da safe na wuce. Ina jin idanun shi a kaina har na shige cikin hall ɗin. Na koma wajen su Ramla na zauna lokacin da aka kira amaren. Suka fita wajen rawa mu ma muka tashi muka je muka fara liƙi. Sai 12 saura aka tashi daga wajen dinner ɗin nan. An dai yi komi lafiya an gama. Kafin mu isa masauki sai wajen ƙarfe 1 ai kuwa. Mun sha faɗa sosai wajen Anty Amina kamar mi. Washe gari aka kai amare gidajensu na aure, ita Sadiya tana Lamiɗo Crescent, Nima kuma tana Zoo Road. A gidan Sadiya ne muka haɗu da Ikram muka gaisa da ita sama-sama. Tana ta wani shan ƙamshi, ni kuwa ina mata dariya a ciki don na san dalilin haɗe fuska. Sai a lokacin na ji ashe cousin ɗin mijin Sadiya ce. Washe gari na so koma gida, Anty Amina ta ce ina, ai sai na cinye sati ɗayan da aka bani daga gida. Ban yarda da gaske take ba sai da ta ɗauke min jakar kayana ta kulle a bedroom ɗinta. Ni dariya ma ta bani. Dole a nan na zauna, dama kwana 2 suka rage min. Na je gidan Anty Halima da Anty Raliya. Washe gari kuma direban gidan Anty Amina ya kai ni gidan Abu da yake ranar Lahadi ce na samu Abba a gida. Na ga tarbar da ta bani mamaki kam. Tun daga bakin gate Hafsi suka taro ni suna ihun murna har cikin falo. Gidan yana nan kamar yadda na tafi na bar shi. Matar gidan tana uwar ɗaka. Na shiga har ciki muka gaisa na koma falo wajen su Hafsi. Nan suka fara ajiye min tarkacen kayan maƙulashe. Muka shiririce a nan muka yi ta hira har aka kira sallar azahar. Abi ya fito daga ɗakin shi sanye da jallabiya ruwan toka da alamun masallaci zai je. Na zamo daga kan kujerar da nake na gaishe shi ya amsa tare da wuce. Wuce mu wasu Abdullahi suka tashi suka bi bayan shi da Hafsi kuma muka shiga ɗakinta muka yi ta sallar. Abu ya yi mana odar abinci daga restaurant muka ci namu ni da Hafsi a ɗaki. Ina nan a gidan har yamma ta yi, direban Anty Amina ya dawo ɗauka ta. Na je na yi wa Anty Mubina sallama muka fita zuwa inda direban yake jira na. Cikin rakiyar sa Hafsi Abu yana zaune a kan kujera da laptop a gaban shi a kan ɗan ƙaramin tebur yana ta danne-danne a ciki. Na fasa shiga motar da na niyya na taka zuwa gaban shi ya ɗago ya kalle ni yana murmushi. Na durƙusar da kaina ƙasa cike da kunya, Abu zan wuce. Ya gyaɗa kai. Gobe za ki koma ko? Na gyaɗa kai. Ya ce ni ma ina so zan shiga Kaduna gobe insha Allah. Zan ajiye ki goben. Idan tafiyar tawa tana nan kenan. Na kalle shi fuska na ɗauke da alamun tambaya sai dai na basar. Ai ya ce akwai abin da zai kai shi kuma ma ce waye sai idan tafiyar tana nan ne sannan zai ajiye ni. Na murmushi na ce to Abu na tafi. Ya gyaɗa kai yana jifa na da murmushin nan nashi.
Ok Nafisa, mun gode da dariya. Na ɗan yi murmushi tare da juyawa na tafi. Muka sake yin sallama da Safsi. Na shiga mota muka tafi. Daidai saitin Abu na ɗan saci kallon shi. Idanun shi suna kaina, yana kallo na da wani irin yanayi. Na yi saurin durƙusar da kaina ƙasa na ɗago har sai da muka bar layin tukunna na ɗago da kaina. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.